Shekaru 16 da suka wuce a Jama'atul Nasrul Islam, da aka ga alhamdulillahi haɓakar tafsiri, tafsiri ya fara yawa, sai kuma aka ga wato baƙin fagen tafsirin sun fara shigowa, kuma sai aka ji an fara sakin layi, an fara sakin layi, an fara shiga wasu abubuwa daban. To a matsayin wannan ƙungiya, na matsayinta na uwar ƙungiyoyin addinin Musulunci a wannan ƙasa ta mai albarka ta Najeriya, ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi da sauran sarakunan Musulunci da jigajigan malamai da masana, aka yi ƙoƙari cewa a yi wa tufka hanci tun kafin abin ya wuce inda za a iya wato tattaro shi a gyara shi. To don haka sai aka sa waɗannan sharuɗa. Dama can suna can ko cikin littattafan magabata za ka gani an kawo su, ga sunan cewa shuruɗul mufassirin, sharuɗa ne mai tafsiri. To balle ko da ke mu namu ma tarjama muke yi, mai tafsirin ya yi, to sai mu zo mu fassara tarjamar da yi. To amma wallahi ko tarjamar sai ka ga lamarin an shiga cikin wani yanayi, ga abin da Ƙur'ani yake faɗi, ga abin da mai mufassir al'awwal na farko ya yi, wanda kuma yake mai tarjamar wannan sai ka ji ya shiga wani layin daban wanda bai da ma alaƙa da abin da aka faɗa. Farko dai wato a mutum ya zamanto mai isasshen ilimi, mutum ya zamanto mai isasshen ilimi na harshen Larabci. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin shi wannan littafi inna anzalnahu qur'anan arabiyya, littafi ne wanda yake balaraban littafi. To da haka ba ka da isasshen sanin harshen Larabci, to kaga za a yi kwakyariya kenan. Da haka ya zamanto kuma ya san yana da ilimi bi qawaidi al-lugha, ƙa'idoji na harshen Larabcin su ma ya san su, domin in bai san ƙa'idojin harshen Larabcin ba, to shi ma wannan akwai wata damuwa. Na uku, mutum ya zamanto yana da wato ilimin sanin wato yadda ake saƙa wato jumla da maganganu na wato Larabci. Ya zamanto yana da ilmul ishtiqaq, na sanin yadda ake yanko kalma a haɗa ta da wato wannan. Ya zamanto yana da ilimin balaga da ilimin bayani da ilimin ma'ani na ma'ana, duk ya zamanto yana da waɗannan wato ilmomi. Kuma ya zamanto yana da wato ilimi na wato yadda ayoyi suke kama da juna, to wannan me take nufi, wannan me take nufi, ya ya kamata ya yi waɗannan a same su. Ya zamanto kuma wato yana da ilmul qira'at gwargwado, sanin ilimin yadda ake karanta shi Alƙur'anin kansa, shi ma yana da matuƙar wato muhimmanci. Shi ma wannan ya san wasullan Ƙur'ani, ya kuma uwa uba ya zamanto alhamdulillahi Allah ya bashi sanin ilimi na tauhidi, ita aƙida ta wato Musulunci. Kuma wato ya zamanto yana da ilimin usulul fiqh, wato ya zamanto yana da ilimin ƙa'idoji na fiqh wanda suka shafi hukunce-hukunce, tunda Alƙur'ani akwai hukunce-hukunce da yawa. Kar ga abin da hukuncin da yake faɗi kuma ya faɗi wani abu wanda yake daban. Kuma wato ya zamanto yana da ilimin abin da ake cewa asbabun nuzul, dalilin ma aya kaza da ta sauka menene. To ga shi bai sani ba, saboda haka sai ya ɗauka ya maka ta wani wuri, alhalin kuma ba nan wurin ya kamata ya zamanto ba. Kuma ya zamanto yana da ilimin da ake cewa annasikh wal mansukh, wato ilimin da yake nuna wato a cikin Alƙur'ani wace aya ce ta soke hukunci kaza, wace aya ce wato ta soke, kuma wanda aka soke ɗin wanne ne, wanne ne. Duk wannan yana da matuƙar wato a muhimmanci. Kuma ya zamanto mutum yana da ilimin hadisi, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Kuma wato yana da wato basira. Na gaba ya zamanto yana da wayewa. Na gaba ya zamanto mutanen da yake magana ya san wato mustawarsu, Ya san level ɗinsu, me za su ɗauka. To waɗannan su ne sharuɗanta. A matsayinsa da sai ya yi haƙuri, kada ya jawo kansa fitina. Fitina farko tsakanin shi da Allah, domin babu shakka wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhib. Waye mafi zalunci fiye da wanda ya ƙiri ƙarya ga Allah Maɗaukakin Sarki? Kuma kar mutum, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka je ka yi haƙilo akan mas'alar da ba ka da ilimi akan ta. Allah ya hana. Inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da majiyanmu da magananmu da zukatanmu, Allah zai tambaya akan abubuwan da muke aikata. Saboda haka a da lokacin da ake yi wa malamai, ake yin muƙabala, a yi musu interview, wa in ka zo za ka ga files nan da dama, wani an gwada shi, shi ya zo akan tafsiri sai ya ce to akar makallahu muna ganin da shauran ka tukunna, a je a ƙara karatu, a ƙara fahimta, amma dai karantar da ahalari a masallaci wannan daidai ne. Wani ya zo ya ce sallan juma'a ne, sai a gwada shi sai a ce da shauran gogewarka yadda za ka ba da. To amma yanzu kawai kowa ma yana da kanshi, kowa shekh ne, kowa ma shekh ne, kowa ma kuma yanzu kawai da an yi masallaci sai dai ka ji kawai an fara sallah. Kuma masallaci sai ga mimbarin tafsiri da mimbarin masallaci kuma ana sai a ɗauke shi na wani abu, ko na cakalan juna, ko na ba'a, ko na cin fuska, ko na cin mutunci, ko na zage-zage. Wannan kuma ba su daga cikin ta'ada ta musulunci. Inda za ka dubi wato yanar gizo ka ji karatun malamai, to kashi in ba a ce kashi 90% ba, to a ce 80% habaici ne da zage-zage, kuma abin takaici mafi yawa ma jahilci ne, don ba a je an yi karatun ba. To sau haka masu hankali sai suka ga to ai wannan mafi yawan wannan abin maimakon ya gyara ɓanna yake yi. Na ɗaya san a san ne, san a san ne, ni ma aji ina faɗa. Kuma dama to in kana so a san kan, to sai ka fito da wani abu da zai tada hankali, ko ka yi zagi, ko ka ci mutunci, ko ka ci fuska, to sai a ce wannan. Na uku shine son abin duniya. Na huɗu son shugabanci da girma, a ce shine wane. Kaga akwai ƙasar da ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawan nan, akwai wani babban malami da ake girmamawa. Wataran sai ya yi karo da abin da ma'aikatar da aka ɗora mata ita ce take bayanin ganin wata, sai ya saba. Gwamnati kama shi ta ce malam ba wai ba ma girmama ka, mun san ka, kowa ya san ilimin ka, amma kai ba ɗora maka wannan aikin ba, ga waɗanda aka ɗora. Ƙasar Morocco ce. To sun haka yanzu ƙasar Saudiya haka ka isa ka shiga masallaci kamar yanzu kuna idar da sallah ba kawai sai mutum ya ce jama'a assalamu alaikum zan yi wa'azi. Yanzu ka isa ka je wata ƙasa ka tashi ka ce za ka yi, ba za ka yi ba. Sai an san ka, an san kuma cewa ka cancanci kai ahalin abin ne kai. Muna fata Allah zai kawo mana sauƙin da za a gyara waɗannan abubuwa, dan dai abubuwan ba su yi daɗi ba.